Ɗin ku sani, ma min nasmatin ka'inatin, ya fita nasma a nan ko? Da haka babu wata rai, ba wata gangan jiki da Allah zai so ta shaidi kiyama, wallahi sai ta shaida. Ko da mace ne ta mutu da ciki kuwa, aka binne ta, cikin Allah yana so ta tashi da shi a kiyama, wallahi sai ya yi alama an cire ciki. Mun gane? Akwai kissa da ta shahara a bakunan malamai da yawa an ji ta. Sayyidina Umar ɗan Khattab ko ba ya samu wani bawan Allah ya yi kama da ɗanshi sosai. In ɗan ya shigo za a ɗauka uban, uban in ya shigo za a ɗauka mai ɗan. Da haka ya faru, shikenan sai ya zama yana cewa kai, ban ga abun mamaki na kamanceceniya kamar kai da ɗanka ba. Sai ce wannan kaɗai? Ai ba kaman ba ne abun mamaki, yadda kamanceceniyan ta zo shine abun mamaki. Ya ce na tashi zan yi tafiya, sai na bar matata da ciki, na zo zan fita daga gida sai ta biyo ni, ta ce ya za a yi kai tafiya ka bar mu, ya zan yi da wannan cikin? Sai ya dafa cikin, ya ce astaudi'uka Allah, ina ba da ajiyarka wa Allah, allazi la tudi'u wada'i'ahu, wanda Allah in an bashi ajiya bayi wulakantarwa, ajiya gurinsa baya tozarta. Wannan cikin na ba da kai amana wa Allah, Allah riƙan mun kai. Sai juya ya tafiye shi, bai dawo ba, bai dawo ba. Matar ta rasu, aka ɗauke ta aka je aka binne ta da cikin. Amma duk dare magariba sai a dinga ganin hayaki yana tashi a ina? Kan kabarinta. Shine bayan ya dawo daga tafiya, tafiya yi tafiya ya dawo, yana zuwa sai zo ya samu ga nan gari, aka tarbe shi aka abu, yamma ta ɗai sai ga hayaki daga makabarta. Ya ce yau ƙasar nan lafiya, makabarta da hayaki? Sai aka ce to matsala ta girmama, dole sai an bayyana mishi labari ko. Aka samu dattawa, aka zo aka same shi, aka lallashe shi, aka yi masa jawabi, aka ce matarka ne, kabarinta ka kaza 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 kaza. Sai ce kabarin matana ba zai ci wuta ba, innaha lasawwamatun qawwama. Na santa mai yawan azumi, mai yawan ibada, mai tsayuwar dare, na shaida a kanta in kiyama ta tashi zan ba wa Allah shaida a kanta mutuniyar kirki. Haka ake so mace ta zauna da mijinta, haka ake so miji ya shaida a kan wa. Shikenan ya ce a je a haƙe kabarin nan, akwai jawabi. Aka je aka samu masu buɗe kabari, aka tafi ana buɗe kabarin, sai ga nan yaron an haifo shi ya zo yana kwance a jikinta yana shan nono. Shi ne miƙa hannu ya ɗauko abin shi ya ce ku rufe, daman abin ajiya ne na ba wa Allah ya ajiye mu, saboda ba mai kula da shi, Allah ya duba kila sai na da ɗauki abina. Nasma ya fita? Tila idan Allah ya ce zai tsaya da mutum, wallahi sai ya tsaya da mutum ko yaya. Annabi Musa bai ishe ku ishara ba, ba an jefa shi a wani bala'i ne bai samu ba a cikin me babu a cikin ruwa nan fa cewa fa in khifti alaihi, in kina jin tsoro game da shi, ɗauke shi ki jefa shi kuma a teku. Wannan wace irin matsala kenan in ba Allah ba? Ka gama kai kana ɗan adam baka iya jin Allah ya ce in kin gagara jefa mana shi, mun san yadda za mu yi da shi. Akwai kada a cikin ruwa, akwai dorinar ruwa, akwai ragon ruwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kifin wannan ko? Mala Abdulmutallib ya fenta mutane ai ko? Ba haka ba ne? Amma duk ya tsallake, ina aka kai shi? Wa yake neman shi? Ana ta kashe mutane don wa?
To abun da zai baka mamaki ka gane al'amarin Allah daban ne. Wallahi wato sai an fa sai ana karantar da mutane waye Allah. Ran da ka san Allah ka huta. Wallahi duk abun da za a yi sai ka ji kamar akwai kaza, akwai kaza. Ran da ka riƙe Allah ka gane waye Allah, sai an zo da jawabi sai ka yi dariya. Ba wanda yake sarrafa al'amuran mutane wallahi ban da Allah. Aka zo aka kama aka yi duk abubuwan da aka yi. Ɗan jinjiri ya tsira a ina? A cikin ruwa. Babban mutum kafiri ya halaka ina? Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka. Da jinjiri da babban mutum wa yafi iya iyo? Inna fi dhalika la'aya ma min wa bara'an nasb. Ai rantsuwan yana da girma ko? Babu bayani nuqsani.